Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku, ko in ce sake saduwa da ku a cikin shirinmu na In Ba Ku. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To yau shirin zai ci gaba ne akan abin da muka fara tattaunawa a wancan satin, wato mutuwar aure ko rushewarsa. Wannan shine batun da za mu tattauna kamar yadda na ce, wato akan mutuwar aure ko rushewarsa. Sannan wai menene ma yake jawo rushewar auren? Bayan haka akwai abubuwa da dama da za su biyo baya, amma malam, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah. Abin da za malam zai tattauna mana yau a kai da ɗan yawa, ko kuma in ce da yawa ma, kuma ina fata dai daga ƙarshe za mu fahimta, kuma idan da akwai abubuwan da muke ganin cewar ya kamata mu gyara, to mu ma'aurata mu yi ƙoƙari mu gyara. Wai a cikin ma'aurata sai ka samu wai dukan daga matan har mazan, wai kowa yana gaggawa cewa shi fa sai an bashi kamar haƙƙinsa. To haƙƙi kuma nemansa a cikin aure shi ma dai da akwai wata matsalar. Sai kuma mu nemi yawa mu ce sakamakonmu, wato shi ne dai kamar neman haƙƙin. Sakamako muke nema a cikin gaggawa daga matan har mazan, wanda nake ganin kuma kamar muna saurin damuwa a kai na cewar wannan wane bai sauke min haƙƙina ba, ko kuma wacce bata sauke min haƙƙina ba. Sannan muna nuna rashin damuwa wato wanda kuma zai iya haifar da wasu abubuwa a cikin zamantakewar aure. Wato rashin nuna damuwa akan damuwar ɗan uwanka, sannan kuma ka nuna cewar kai abin da ya shafi ɗan uwanka bai shafe ka ba. Wannan shi ma ina ganin kamar zai iya shafa aure. Za mu ji dai mai malam zai iya cewa a cikin wannan shiri na yau, kuma mu dinga ganin cewar wani bai sauke wato abubuwan da suka dace ya sauke an na tattare da mu bayan gabaki ɗayan mu masu rauni ne. Maza na da rauni a cikin aure, haka ma mata. Idan aka ce bajewa za a yi, abin ba zai daɗi ba, to dai a bar dai kaza dai cikin gashinta. Sannan kuma muna yawan nuna rashin haƙuri da abokan zamanmu. Duk waɗannan malam za ka tattauna a kai. To me za ka ce malam?
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirinmu na yau ɗan uwan wanda ya gabace shi ne. Ɗan uwansa ba wai don sunansa ɗaya cewar sun zo a duniyar mata ba, a'a, sai ɗan uwansa wanda kamar ci gaba ne akan abin da aka tattauna a wancan. Wanda ya bibici shirin a shirin da ya gabata, mun yi magana akan mutuwar aure, wanda muka ce ba ma hadafi da nufin kaɗai rabuwar aure, wanda duk lokacin da aka ce mutuwar aure, rabuwa ce take fara zuwa ƙwaƙwalwa da zuciyoyin mutane, kuma ko da a shari'a za ka ga shi ne yakan fara zuwa ɗin. To amma yanzu mun tsinci kanmu a wata larura wacce ita muke son mu haska, ko ma'abota ilimi da hankali na cikinmu za su kuma mai da hankali a kanta gurin maganin wannan larura. Wannan larura kuwa ita ce rushewar aure. Mutuwa muna nufin rushewa, wato ya zama auren yana nan ba a rabu ba, amma kuma dai babu auren. Duka ginshiƙai da abubuwan da ake samu a cikin aure sun rushe, shi muke nufi. Shi ya sa muka ce har rabuwar auren ma wanda shi ne at-talaq zai iya shiga. To amma dai abin da ya sa mu ba mu ba da hankali a kansa sosai ba, saboda ko mahaukacin cikin al'umma ya san sakin aure ko rabuwar aure matsala ce, kuma ana tunanin ya za a yi maganinta. To amma wannan rushewar hankali baya kaiwa gare shi. Da yawa da ‘yan uwa, da yawa da majibinta al'amari, musamman ɓangaren mata, ba sa iya tsaya su kalli halin da ‘yar uwarsu take ciki, ba sa iya fuskantar matsalolinta, kawai suna kallon hoto na ki gode wa Allah ai kina da aure, kuma me kika rasa a gidan aurenki? Sai su ɗauki wasu ɓangarori da aka samu a gidan aure su wofantar da ragowar ɓangarorin duk da ku tasirinsu a rayuwa. Sai saka ana zaune a gidan, amma dai a gidan ake zaune kamar ba a gidan ake zaune ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wala tazaruha kal mu'allaqa, kada a dinga barin su ta zama kamar ratayayya, ita ba mai aure ba, ita ba mara aure ba, amma kuma da sunan aure.
Ashe zai yiwu a gida ana zaune amma a da igiyar aure ba a yi saki ba, amma dai zaman da ake zaune zama ne na mu'allak, to kal mu'allaka. To wannan sai saka muka ba da wannan bayanin a satin da ya gabata, har muka yi matashiya da jan hankali cewa mafi yawan abin da yake kawo rabuwar aure shine aure ya zama ya mutu, amma kuma aure ya zama ya rushe, amma ana neman haƙƙi a kansa. Wato kana neman haƙƙi a kan ruɓaɓɓen abu. Akwai wani manazarci da ya taɓa cewa abubuwan ƙasa, wata ƙasa da yake siffanta, ya ce ba fa lalacewa suka yi da za a iya gyara ba, riɓewa suka yi, sake su za a yi. To akwai auren da a cikin matsala yake, ya rushe, duk ginshiƙan da muka faɗa sun tabbata a kansa, amma matar tana nan tana dogiya a kan haƙƙinta. Ai baya ba mu kaza, baya waye, yadda muka faɗa a satin da ya gabata. Shi kuma mijin baya kallon matar a matsayin wadda ta cancanci wa'annan abubuwan. Miji ya zo, mace ba ta girmama shi, ba ta yi mishi kaza, ai ta raina shi, ta yi mishi kaza, ba ta tambaye shi ba, ta fita unguwa. Ita kuma a lokacin auren ya yi rushewa, ya yi riɓewar da ba ta ganin wannan mijin a matsayin miji. Da yau wata ta je ta samu aiki, ta ce a raba aurenta da wani, sai yake cewa saboda ni? Ta ce ba ta tuhumarsa a addini ko a ɗabi'u, amma ba za ta iya masa biyayya ba. Batta ɗaukansa a matsayin mijin, zuciyarta akwai abubuwan da suka faru, batta ganinsa a matsayin miji. Saboda haka take cewa tana tsoron halaka bayan musulunta. Wannan shine hadafin da muke so mu kai. Akwai lokacin da za ku kai dole sai kun nazari ma'aurata kafin ka tilasta mata sai tai kaza, ko ka ce kai ka isa ka nuna ƙababa kan kai mata barazana da aure, ka tsaya ka ga ta ma ɗauki auren a matsayin aure. Da yawa wallahi mata suna zaune ne a gidaddajinsu da laruri, kawai larurar wata ba inda za ta ne, wata ko bata da gogewar ma me za ta take zaune. Hakanan maza da yawa suna zaune da matansu ne na rashin yadda za su yi, kawai dai suna zaune da ita ne saboda wasu dalilai ko na yara ko na rayuwa. Wani ma gidan haya ne, in ya kore ta za a kore shi. To ke ko kina ta ƙababa, bai kyautata miki, bai baki kaza ba, haƙƙin aure, kuɗi kaza yake wa ku na cefane, shi ko baya ganin ki a mata. Daga ganin sa ma baki cancanci wannan abin da yake miki ba, alfarma ce kawai, zaman dole ne. Sai a ce sai da ya ritaya ya ƙara aure. To da ƙarin auren a ransa dama ce bai samu ba yadda zai yi. Amma ke ya cire ki daga mata, baya ganin ki. Wanda ya kalla haka sai ka dinga kanka hisabi, ka kalli matsayin da kuke ciki a auratayyar ku, ka kalli aya matar take kallon ka, ke ma ki kalli aya mijin yake kallon ki, sai ki ga wani haƙƙin ya kamata ki nema, sai ki ga wani haƙƙin nema ke ma kin san baki kai ki neme shi ba. Allah shine mafi sani, Allah ya datar da mu. Mafi yawan lokaci yadda muke ƙorafe-ƙorafe, za ka ji bata ban haƙƙina ba, bata yi kaza, ita ko fa me matsayinka a gunta, shine magana. To yau kuma kamar yadda muka alƙawarta, za mu ga muka ce za mu faɗi menene abubuwan da suke rushe auren, wayanne abubuwa ne suke illata auren har ya zama ma'aurata ba sa ganin kansu a matsayin ma'auratan da suka cancanci haƙƙi. To saboda yanayin lokaci, kamar yadda muka saba, na fitar da abubuwa 21, amma zan ɗauki 7 daga cikin 21n, shi ma idan lokaci ya bayar, idan hajiya mai gilas ba ta hararo ta cikin gilas ba ta ce zan cinye lokaci. To daga ciki abin da za mu ɗauka na farko shine akwai wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine da kansa ya ja gaban gabarar saka shi a cikin aure, saboda ya san idan babu shi aure ba zai yiwu. Wato wannan abu shine tausayi, wato rashin nuna tausayi. Da yawan ma'aurata suna ɗaukan hidimomin iyalinsu, da yawan mata suna sauke haƙoƙin da suke kansu, amma sun kasa ƙirƙirar ƙofar da mijinsu zai gane suna da tausayi. Da yawan mata suna zargin maza da kame hannu ko da ƙuntata musu ko da rashin tausaya musu, to su kuma sun mance namijin a idonsu su kuma a wata mara tausayi ko mai ɓarna ko mara lissafin yanayin rayuwar da ake ciki yake ganin su. To wannan kalma ta tausayi wani irin abu ne wanda da shi ne kowane irin alaƙa take iya ƙulluwa ta zama ingantacciya. Idan an rasa shi wallahi komai yana rushewa. Shi yasa aka ce ko da kalmar zumunci, rahim, daga cikin dai wannan tausayin, daga cikin wannan ya yake suna kalmar tausayin aka fitar da ita. Ko na ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗau gabaran gabara, ya ɗau gaban gabarar saka shi a Tsakanin ma'aurata, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Rum aya ta 21. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin ayoyinsa, kuma daga cikin ayoyinsa, Allah sai ya halitta muku mata daga gare ku, daga jikinku, daga jinsinku, domin ku samu nutsuwa zuwa gare su, kuma ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku. To lokacin da ya zama babu tausayi, babu alama, shi kuma ɗan adam baya gane kana tausayinsa sai ka nuna masa kana tausayinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a ayoyi da yawa sai ya dinga nanatowa ko jero abubuwan da za mu san lallai yana tausaya mana. Amma in ka ɗauka wa hidima ko ba da abinci ko kuma hidimarki a gidan miji, share-share, shine wani miji zai gano kina tausayinsa, ko a lokacin da kike dole ya gane. A'a, ba a gane. To idan baka iya ka nuna wanda kuke zaune tare cewa kana tausaya ma kuma da rahama da jin ƙai a tsakaninku ba, wanda a cikin abubuwan da za mu faɗa na ƙasa akwai alamomin da in kana yin su za a ga wannan tausayin, to zuciya ba ta iya shaƙuwa da wanda bai ya jin tausayinta. To yana ɗaya daga abin da yake rushe zamantakewar mu ta aure, mata tana ganin kanta a matsayinta na daban, miji yana ganin kansa a matsayinsa na daban. Babu wanda yake ganin wane yana jin ƙaina ko abin yana tausaya min. Yadda muka faɗa, hidimtawa kaɗai ba ta nuna cewa kana tausaya mutum, sai ka yi dabaru, sai kuma ka tabbatar masa da tausayin. Daga cikin tausayin da za ga uwa tana iya ƙwace 'ya'ya in suna cikin larura, sai su tashi da daddare su ga babansu yana ta bacci, uwar ta ne musu fifita, tana jin kansu, tana kaza, duk da kuɗinsa ake, duk da wannan baccin da yake na huta gajiyar jiya ne da ya nemo kuɗin da uwar za ta ci har ai wa yaron hidima, amma wannan abin da ya gani na zahirin shine ake mallakar zuciya da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, a lokacin ma'aiki a Madina suka ji ƙarar wani abu kamar an ka hari ko ya fashe, suka fito da makamai za su ga me ya faru, sai suka ga ma'aiki ya dawo daga wajen, shi kuma ya hau dokinsa, ana cewa ba siddi ma, da zararren takobi ya riga su zuwa. Sai suka gane masoyinsu ne kuma mai tausayinsu ne. Ya kamar yadda Allah ya faɗa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ma'ana daga cikin siffofinsa ma yana da rahama da tausayin mu, kuma da rahamar da ayan nan ta faɗa shine duk abin da aka tsora mana in ya ga zai mana wahala yana jin nauyin abin, baya so, yana ƙoƙarin ya Allah zai sauƙaƙa mana. To kai ma lokacin da iyalanka suka gane komai kana neman musu sauƙi, kana nema musu ya za su yi rayuwa mai kyau, ya za ka tausaya musu, ya za ka tseratar da su daga wahala, to wannan yana saka rahama. Kuma rashin su yana sakawa aure ya rushe. Kuna tare da matarka amma wallahi ta fi ganin mutunci da na mai kayan miya. Wataran mai kayan miya ya ce Allah sarki ya ji kwana biyu baki siya ba, wannan rayuwa ba haka dai rayuwa take, ga wannan barin ƙara muku. A'a, a hanya suka tafi, wallahi tausayi wani yaro za a kama, kai hajiya wannan zai iya tsallaka kwata, a tsallakan mata da shi, sai ta ji wani jin ƙai. Amma kai ka ce ku fita, makaranta ce ga ta ga guri titi ne, ka kasa tsallakar da su, ka kasa kaza, yaushe ne za su gane za su da wannan sai ya zama ƙiyayya ta shiga tsakani. Sannan abu na biyu kuma akwai wulaƙantar da haƙƙi. Wulaƙantar da haƙƙi, wato akwai wani abu mai ɗan siraɗi da yawan mu muke tsallakawa, kamar titi ne sai mu tsallaka ba mu duba ba. Wato haƙƙi, duk abin da aka ɗora masa sunan haƙƙi aka faɗa, kamar an je gun aure sai a ce to da waliyanka, tunda a ƙasar Hausa ba kasafai muke karɓar aure da kanmu ba, sai a ce da waliyanka to ku gaya masa yanzu da cinta da shanta da suturarta da kaza da kaza da kaza yana wuyansa. Ita kuma kai ku gaya mata biyayya akan abin da mata. To wa'annan abubuwan da ake faɗa ake ba su sunan haƙƙi suna da tasiri ƙwarai a zamantakewa. Tauye su kuma yana saka aure ya yi rauni ko ya rushe, yana lalata mu'amala. Shi ya saka duk abin da aka ce haƙƙi ne ai kaffa kaffa da shi. Shari'a mu ta musulunci ta ce ku ba wa masu aiki haƙƙi kafin guminsu ya bushe. Wani za ka yi mai kyautata ta fi 100, amma wallahi in ka tauye haƙƙinsa guda ɗaya ta rushe duk alherin da kai masa. Ta rushe duk alherin da kai masa. Ko wani dattijo a kusa da mu ya rasu, Allah ya azurta shi da 'ya'ya da komai da suke iya ɗaukan ɗawainiyarsa, suke iya mishi komai tunda ya tsufa sosai. Amma duk sanda wata ya zo ƙarshe yana bibiyar abokan aikinsa suka aiki tare, ya magana fansho.
Zai iya kashe fanshon nasa a rana ɗaya. Sai ake tambaye sai ce me aka ce me za ka yi da fansho Alaji? Ya ce ba ku san haƙƙi ba ne. Ya ce ai in an ce abu kaza haƙƙinka ne, to a baka ka karɓe shi shine zaman lafiya. Amma tauye haƙƙi yana saka wannan gaba. To da yawan lokaci a gidajen aure muna wulaƙantar da haƙƙi wai da sunan muna cikin wani yanayi. Kina cikin damuwa, ai mijina yana yawan fushi in ban da lafiya kaza da kaza. Ba fushin rashin lafiyar ki yake ba, fushin rashin haƙƙinsa, samun haƙƙinsa yake. Haka zuciya take, akan haka muke. Ita batta kallon yanayin da ake ciki na rayuwa kaza da kaza, ba yanayin ne batta kallo ba, ina za ta kalla ta samu wannan haƙƙi. To lallai mu daina wulaƙantar da haƙƙi. Idan bai samu ba, ƙaulun ma'arufin, shi ma magana mai kyau da bin tsari mai daɗi yana ma fin samun haƙƙi. Amma ya zama ba ɗa ba ɗan akuya, wai an yi wa maƙotanmu wai haihuwa, maƙotanmu na zaman ƙasa, sai da aka kwan bakwai suka yanka ɗan akuya kuma sai ɗa ya mutu. Shine an zo musu jeje suka ce wala yayi yawa ba ɗa ba ɗan akuya. To ba haƙƙi kuma babu magana mai daɗi. A'a, a daina wulaƙantar da wannan haƙƙin da wulaƙantar da shi, a daina raina shi. Komai ƙanƙantarsa haƙƙi ne kuma sunansa haƙƙi. A daina wulaƙanta shi, a dinga ririta shi. Yi wulaƙantar da shi yana saka auren ya fita daga ran ɗaya daga cikin abokin auren, ya zama yana zaune ne kawai babu aure. Yana sakawa sai ya zama auren ya fita daga zuciyar ɗaya, ko kuma ya zama kawai dai ana zaune ne dai saboda ba yadda za a yi. Sannan abu na uku, ɗan uwan wannan ne, neman haƙƙi ko kuma kallon maslahar kai. Da yawan ma'aurata ba su san abin da yake rushe wani irin gini da Allah ya yi wa ɗan adam ba fiye da neman haƙƙi. Idan ka ce sai ka karɓi haƙƙinka a gun duk wanda za ku zauna, to rayuwarku ta rushe, tafiyar ta lalace. Za ka ji ana cewa mutum son zuciya ne shi, shi kansa kawai ya sani, shi rayuwarsa kawai ya sani. Amma babu abin da yake gina kyakkyawar alaƙa irin mutum ya iya sadaukar da haƙƙinsa domin jin daɗin waninsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suna iya fifita wasunsu a kan kawunan kansu ko da suna cikin matsananciyar buƙata. To da haka ake mallakar zuciya, da haka ake gina gidan aure. Amma lokacin da kai namiji wai kake ganin maslaha ka ita ce maslaha, ai ni nake fita sai na ɗinka kaya kala kaza, ai ni ne mai nema, in ban ci ba a gaban iyalinka suna jin yunwa ko rabon da su ci da maiƙo sun shekara, kai kuma kullum sai ka ci a gabansu. Wani irin rayuwa kake da kake tunanin za ka gina abu? Haka ke ma kullum don ku biyu ne a gun miji ko ku uku ne, ai ya ba wance kaza, ni ma dole sai ya ba. Kina aiki ko kina sana'a ko kina da ƴan uwan da suke taimaka miki, ba za ki iya sadaukar da wannan haƙƙin ki bar shi ya sauke wani haƙƙin ba don maslahar kansa. Waccan fa da yake yi wa abin da yake mata, ba yi mata yake wai mujarradan dan ƙauna ba, shi ma dan akwai maslaharsa ne a wajenta. To me yasa ba za ki sacrificing ba? Kullum sai mu dinga ganin haƙƙin mu ba a ban kaza ba. Garin kuma nemo haƙƙi na gaba ɗaya, a haka ake rasa gaba ɗaya. Sai ki zo auren ya a kai har da matakin rabuwa. Da kina da ɗan ɗaki ɗaya a gidan mijinki kuma kina samun mu'amala auratayya a gurin miji, kuma alal aƙallu waje kina da mutuncin da ba kowa yake iya kula ki ba. Amma baya iya sauke haƙƙi ko na cefane ko na wani abu, ko biyu ne ya fi fifita waccan kaza da kaza. To kin je garin neman wancan aure ya gurgure. Yanzu matakin farko kin koma zero state, neman ma ɗakin da za ki kwana kike yi. Neman ɗakin da za ki kwana, sannan neman mutunci kada su daina kula ki maza waɗanda ba su kai ba, sun raina ki suna wulaƙanta ki. Bayan ke kika siya kika biya, ke ce garin neman haƙƙi na gaba ɗaya kika rasa gaba ɗaya. To mu san mu dinga ƙoƙarin ganin ƙofar da za mu sadaukar da wata maslaha tamu domin inganta zaman aurenmu. Idan ba haka ba, wallahi zai zama muna gidan auren amma gidan auren ya rushe, ya lalace, ya zama mana kwatamin da kuma sai mun zo muna rigimar ma ya dawo yadda yake a da ko da ba haƙƙi. Sannan abu na huɗu shine neman sakamako na gaggawa, immediate reward muke sowa. Dukanmu yawanci ma'aurata wai so kake wai ture kaza ebe kwai.
Wai ka kyautata iyalinka, kai ma su kyautata maka. In kyautata mijinki sai ya kyautata miki. Ai na yi wanka bai gode ba, ai na yi kaza bai gode ba, ai na yi girki bai gode ba, ai na yi kwalliya bai ce na yi kyau ba. Wannan kike buƙata a gidan aure ba, ƴar uwa mai albarka. Abin da kike buƙata yana can gaba. Sai kin kai tsufanki za ki gane mutunci kike buƙata da gurin da za ki tsufa cikin mutunci. Shine kuma gidan auren a cikin zuriyarki. Amma duk inda kika tafi, duk kuɗinki, duk yanda kika shiga, duk abin da kike a wannan shekarun na tsufa, ba za ki taɓa yin kima da mutunci ba a nan gidan auren. So ashe aikin da kike ba na ayaba ba ne, ba na a gode ba ne, ba na ai dariya ba ne. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana yake cewa Allah kai ya kawo ranar yabo. Ma'ana ranar da baka nan ne ko ranar da ka gama aikin ne gaba ɗaya. Amma kana tsakiyar aiki ana yaban ka, cin hanci ake baka, ba suna wannan yabo ba. Ai yabo lokacin yabon zai zo wanda zaka gama ganganu sun yi kaɗan a gode maka da su, sai dai ayyuka. Kaga ana tare-tare da ke, ‘ya'yanki suna nan ina ka saka ina ka ɗauka da ke, suna nan su, to shine kika ci riba, shine kika samu gwaggwaɓan yabo. Amma kin je dan bai yabe ki ba, dan baki samu sakamako na kyautata, ita wancan abokiyar zaman na batta kaza, amma ya fi kyautata mata. Wal aqibatu lil muttaqin. Aje mana ba girin girin ba tai mai, wai kura ta tsinci kalangu. Ai a ƙarshen tsiyar take. Nawa ne sai sun zo sun zama ababen tausayi, sun gama sharafin, an yabe su, an ɗaukaka su, in masu hali ne an je ƙasar kudu, an je gabas, an wane ne. To wannan yana ɗaya daga shi ma abin da yake rushe haka. Kai ma namiji, wai ka ɗauka hidimta iyalinka ya kake, wai yanzu kake ne take yanke. Mafi yawan lokaci ba da bashi ne. Daga cikin manyan abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya siffanta a gurin riba a gurin iyalanmu, a cikin su akwai menene? Akwai maganar wannan ce, akwai maganar waladin salihin ya da'ulahu, ko ɗa na gari da zai dinga yi mishi addu'a. To kaga addu'a fa bayan baka nan ne wata ribar ta iyalinka, wallahi sai baka nan. Shi yasa aka ce ƴaƴa min kasaba abi, suna cikin aikin mahaifinsu. Ma'ana ko ka mutu abin da suke na alheri zai ta zuwan maka, shine ribar ka. Ba wai yanzu su gode maka ba ne, ba wai yanzu sai sun ji kanka ba ne, ba wai ya kana iya abu kake buƙatar sai amma. Zaka je lokacin da baka buƙatar su, zaka je lokacin da kake buƙatar sai amma din. Ko jiya na je asibiti na ga yadda wasu yara suke tare-tare da wani dattijo, a hannu suke ɗaukansa. Na ce to sanda yana garjin ƙarfi bai zaci zai zo yanzu ba, da a lokacin ya tsitsine musu dan ba su yi wani abun ba, da yanzu da ya zo ya gane shayi ruwa ne, tunda wa zai maka wannan. Sannan abu na biyar shine rashin damuwa da damuwar abokin zama. Da yawan lokaci muna raina damuwar mutum. Akwai matan da suna zaune a gidaddajin su lafiya, suna ci, suna sha, suna komai, amma mahaifansu suna cikin wani tsanani, ko mahaifin da mahaifiyar sun rabu, ko kuma suna haɗe amma ba sa iya cin abinci, ko suna ko wata ƴan uwarsu ko wani abu. Akwai damuwoyi waɗanda suke iya damun abokin zama, amma sai mu toshe ido mu yi la'ubali da su, mu nuna ba mu gane ba. Dole ka raba matarka hankali, ka raba mata nutsuwa, ka raba mata neman mafita. Amma in ka taya ta damuwa da damuwarta, to za ka zama kai ne wallahi zabuwanta, kai ne kuma makomarta akan komai, kuma za ka samu kai ma ragowar nutsuwarta in ka danne mata wani abu. Kamar ma'aikatan gwamnati ne, da gwamnati tana son su yi aiki na gari, in aka yi musu maganin damuwarsu, to in sun fita za su yi maganin damuwa wani. Shi ya saka wani ya yi slogan da 'yan economy suke amfani da shi, musamman capitalist, sai su ce wai customer first, wai ai mai siyan kaya ya fi kowa mutunci, ya fi ma'aikacin su mutunci. Su kuma 'yan labor sai su ce a'a, worker first, ma'aikacin za a ɗaukaka darajarsa, sai ya mayan maka da customer first ɗin. Amma in ya zama customer ka fi damuwa shi, ya ga shi wannan baka damu da shi ba, zai taya ka ku damu da shi ba. To lallai mu dinga lura, kada ko mu raina damuwar abokin zaman mu. Baya son ya ga buta ba ruwa, baya son kaza, to dan me na yi kaza, na yi kaza. Duk abin da rai ya riga ya furta baya so, a yadda baya so. Ki tuna ke uwa mai albarka, ke ce fa yaro zai zo ya ce miki ya ga dodo a ɗaki, ke kin san dodo ƙarya ne, ke kin san menene, amma uwa gogaggiya bata ce a kai da Allah mahaukaci wani dodo ne, ta ce to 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 sauro sauro ya haƙuri, sai a kunna masa haske, sai a waye kwanta, ka ji zo ka kwanta a gurina. Saboda an mu'amalance ki da gwargwadon yadda ya bayyanar da damuwarsa. Amma a gidajen aure mafi yawan lokaci sai mu dinga raina damuwar juna, sai mutum ya faɗa sai kuma a ta raina, a ci gaba da maimaita wannan abin da baya so, sai ta nuna damuwarta ko a maƙi buɗe ƙofar da za a fahimci damuwar tata. Kullum sai a yi ta goranta mata ni'imomin da take ciki.
Ni'ima ba ta ɓoye damuwa. Duk yawan ni'imar da mutum yake ciki, in yana da damuwa ita ma rawar ta take taka. Sannan sai abu na shida, wanda daga shi ina ganin sai na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, shine ganin sauke haƙƙi a matsayin alfarma. Da yawan lokaci za ka ga mutum yana iya yin gori, yana iya gorantawa abokin zamansa saboda yana ganin abin da yake mata ɗin alfarma ce. Ga matan nan a waje, wata fa abin da kake samu 1 bisa 10 da za ta samu kaza, ga gidan suwa ne, ga maƙotanmu, ba alfarma kake ba. Man amila salihan fali nafsihi. Duk wanda ya aiki na gari dan kansa ne. Ka dinga sakawa a ranka kanka kakewa. Wa man asa'a fa alaiha, ke ma haka, ki ga wai girki sai an gode, kaza sai an gode, komai alfarma kike. Tsakaninki da Allah da mijinki zai mutu in kika samu kayan abinci ba za ki girka ba, da zai mutu ba za ki wanka ba, da zai mutu ba za ki shara ba, da zai mutu ba za ki tsafta ba. Sai dan kin yi su kuma yanzu a raye za ki goyi alfarma kika yi mar, ina kulan masa da ƴaƴan da kika haifa, sai kuma ya watse ya mutu ki fara kukan an barki da marayu. Amma da ransa wai alfarma ce, kin tashe su da asuba, kin yi musu kaza, kin musu kaza, ke kenan ba ki da nauyi a kanki, komai alfarma ce kenan, gwaranci kenan. Wannan yana rushe mu'amala. Duk wanda ya ga kana zama da shi da sunan alfarma, wallahi ya daina ganin ka a matsayin mutum, kuma ya daina kimanta zaman da kuke zaune. Zai ta neman gurin da za a zauna da shi a matsayinsa ya isa. Ita ma haka za ta yi ta neman gurin da za a zauna da ita a matsayin isasshiya, ba wai wacce ake wa alfarma ba. Na ƙarshe shine abin da za mu tsaya a kansa saboda yanayin lokaci, shine rashin haƙuri da raunin abokin zama. Zo mu zauna zo mu ɓata. Mu'amalar auratayya kusancin ya yi ƙarfin da dole ka gano raunin mutum. Wallahi duk hazaƙar matarka da duk hankalinta da duk iyawarta sai ka gano rauninta, mutuƙar ma dama, mutuƙar dai an ce kun yi auratayya yau da gobe. Duk kyanta sai ka ga muninta, duk kirkinta sai ka ga gazawarta. ‘Yar adam ce bata cika 100 ba, tara ake cewa ba su kai 10 ba. To wallahi mafiya yawan mu ma yanzu huɗu ne mu, ba ma mu kai taran ba. To idan aka kasa kautar da ido akan raunin mutum, to zai rushe gano, zai rushe zamantakewar aure. Sai ya zama kai da matar kuna dai zaune ne, ba dai aure ya mutu gaba ɗaya an ce an rabu ba, amma wallahi rusasshen aure ne. To duk yanayi ko in ya kai haka neman haƙƙi babu. Ke ma haka mijinki za ki ga malami ne ko nagari ne ko mai mutunci ne, amma ya zo miki da wasu abubuwa na ba daidai ba, na kurakurai, rauninsa kenan, ɓangaren rauninsa kenan. Yana ɗaya daga abin da yake ɗinke inganta zamantakewar aure, kautar da kai akan wannan raunin. Ba kada ma a kai wal kazimi na gaizu wal afina annas, ya zama kautar da kai ake, ba wai haƙuri ta yadda za a yi ta nanata da mita cewar ina haƙuri kullum kaza yake. A'a, ya gane sanda aka samu wani aka ce wai suna wasa ko bayi ne suka jeho takalmi ya samu sayan na Umar, sannan kuma yana halifa, da suka to ba shi haƙuri a gigita sai ya ɗauke kai ya nuna kamar ma abin ba a yi ba. To wannan shine ake so, kuma shine kautar da kan, ba wai a fuɗo da laifin a tozartar da shi sannan kuma a ce an haƙura, ai na haƙura, kin yi kaza, kin yi kaza. To wani haƙuri kai ka gama goranta mata. Yanda Allah zai wa mutane afuwa ranar alƙiyama, sai ya kira mutum shi da shi zai gaya masa laifuka, ce na suturta ka a duniya, a yau ma na yafe maka. Amma lokacin da ka gama tozarta mutum, kika gama faɗan laifukansu wanda ma ya sani bai sani ba duk kin faɗa, sai ki zo ki ce kuma kina haƙuri. Da Allah wani haƙuri kike? Za ki je ki rushe aure. Kuma idan an rushe aure, idan an biyo mu a shiri na gaba, za mu faɗi illar da rushewar auren take. Idan aure ana zaune tare ya rushe, wallahi wataran yana fin illa akan arabu. Shi ne za ka ji mace ta kashe miji, miji ya kashe mata, ko ya gudu ya bar su, ko ya kaza, wallahi rusasshen aure ne. Ya saka shari'ar mu ta musulunci ta ce ko a zauna a auren da ba rusasshe ba, ko kuma a rabu yafi. Wani Allah muke roƙo ya datar da mu. Hajiya, na cinye lokuta na gaba ɗaya, to na ja aya a nan ba ta dolan dole ba. A huta lafiya masu sauraro, ne mana fatan alheri. Allah ya inganta gidajen aurenmu.
To masha Allahu, insha Allahu kamar yadda malam ya ce, wani satin za mu duba mu ga wato illar da rushewar aure yake iya jawowa a cikin harkar zamantakewa. Muna fata masu sauraron mu da bibiyar mu kuma za a ci gaba da bibiyar tamu insha Allahu, domin mu ga cewar ta ina wato zamantakewar mu za mu iya gyarawa.
Kuma mu dinga ƙoƙari mu gyara. Shi haƙuri shi ne mai Bahaushe ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse. Kun ga dai yadda dutse yake, a ce kuma har ka jira ya dahu, to in har za ka iya ko za ki iya jurewa ya dahun ka sha romansa, to insha Allahu duk wasu abubuwa da suke ake ganin matsala ce.